الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Littafin Kaba'ira, littafin da Shekhu Zahabi ya rubuta rahimahullah, littafin da koya mana sanin abin da ya kamata mutum ya ƙaurace ma na miyagun laifuka, suna ake ce musu kaba'ir, jam'u kabira. Muna magana akan makas ko su ne 'yan tara hanyar nan misali, ko a ce masu ko 'yan haraji dai, ko ma za a kira su a kira su kan. Muna shafi 82 ne, mau'iza ko na za ta tashi ba ko aka biye da mu ne kam mau'iza nan za mu tashi ba yawa. To shi mau'iza shine bi ma'ana wa'azi, kamar magana mai jawo hankali bayan an kawo abin da ake buƙata a yi magana akan shi da kuma abin da ya bi baya na dalilai bayan nasuka an kawo nasosin komi. To shi malamin na son ya kawo jan hankali, sai ce to ga wani wa'azi, bi ma'ana mai hankali ya sa ido ya kalla ya lura ya amfana da abin da zai faɗa. Ake cewa kar ka yi kaza babin cuta ko zalunci, kana ganin kamar ana matsa maka ne. Ya ce aina man hasana al-husuna al-mushayyada wa hatarasa. In kana ganin kamar za ka yi kuma kana yin za ka ɗore har ma ka tsira daga abin da kai na zalunci, to ina wanda za su ga wani samu suka hasana man hasana al-husuna, wanda suka zo suka gina birane kuma suka ƙayata wa'annan biranen. Hisin shine kamar a ce katanga ko katon bene, gida dai haka dai wuri mai kyau misali, mutum ya yi abin da yake so irin ɗebi da kanka ɗin kuma ya gyara abun yadda yake so. Ya ce almushayyada, kuma an yi su iya iya yi na ƙarfi. Akwai wallau kuntum fi burujin mushayyada ba, to misali to mushayyada din shine sun yi ginin su iya irin yadda suke son gidajen. Wa rasa, bayan kuma yayi abin da yake iyawa na gini, ya kawo masu gadi ya sanya ya zagaye. Ka san an taɓa irin waɗannan mutanen a bayan ƙasa ko? Idan sun taɓa yin zalunci yanzu suna ina? Bi ma'ana inda suka sa kai suka tafi nan, kai ma can za ka tafi. Suna ina? Wa amara al-hada'iqa wa balagha wa gharasa, suka kai matuƙa gurin raya gonaki. An san gona kam, ka san gona na cikin babin ni'ima, shi sanya ai ake ce ma aljanna aljanna, domin kana samun komai kake buƙata a ciki akan babin kayan bukatunka. To ina wa'annan ce wa ammar al-hada'iqa, suka rayar da gonakin sunan inda suke da gonakin nan. Fa balagha, suka kai matuƙa gurin raya gonakin. Wa gharasa, suka dasa duk abin da ake so a dasa, shine ghars. Ina suke? Kun san da ma ai a cikin nassin Alqur'ani, cikin jin daɗin da Allah ya sanya mutum duniya da ya lissafa sai an sa gona a ciki ko? Yace zuyina linnasi, bismillahir rahmanir rahim, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda ko wal hars. Yace zalika mata'ul hayatid dunya, shine hars, manomi. Za ka ga yanzu ma haka yake faruwa. Idan mutum ya kai matukin, misali a ce janar ya kai janar, ai sai yana da gona, shi wannan gonar janar wane ne. To irin waɗannan jama'a suna nan sun yi zamanin su kuma sun ɓace abin su kamar ba a yi labarin su ba. Wa nasaba li nafsihi sarira, ya sanya ma kansa gadon zama na isa, bi ma'ana tattalin arziki ya kai yanda ake so, yana da gonakinsa, yana da 'ya'yansa, yana da abin hawansa, yana da komi. Sannan kawai yanzu yana buƙatar hutu, ya sanya gado ya zo yana hutawa. An gane? Shine sarir iz, gado ma irin na ji a jika, bi ma'ana irin na nuna isan nan. Wajalasa, ya zauna a kan shi. Irin sannan da suka wuce suna ina? Bi ma'ana inda suka tafi nan kai ma can za ka tafi. Wa balagal muntaha wa ra'al multamisa, sannan ya kai iyakar ƙarshe dai inda ana magana aka ce wane ai an ƙure. An gane? Ya kai iyakar ƙurewa, kuma duk abin da ake nema shi ya taɓa ganinsa, ya same shi ma kayan shi ne. Amma yanzu suna ina? Wa dhanna fi nafsihi albaqa, shi da kansa mana tsammanin ai kaman kawai duniyan nan ba za ta gushe ba, shi yana nan kawai ha abada. Wato yana tsammanin kansa da kansa yana nan ba zai taɓa shiga matsala ba. Idan babin tattalin arziki ne, yana ganin kamar ba za a samu matsala ba.
In babu mulki ne daga nan kamar ya samu matsala ba. Haka dai, haka dai, yana tsammanin wai kawai zai wanzu. Walakin khaba dhannu, sai dai zaton da ya din, ai zaton ma yayi asara. Ba shi ake magana ba, zaton shin da kanshi, zaton ma yayi asara. Khaba dhannu, wannan zaton yayi asara shi shine fi nafs, irin tsammanin haka din a cikin ji a jikan mutum, a cikin ransa ya tsammanin anya wannan abun kuwa da yake cewa ko ma azannu an tabi da hadhihi abada. Ba shi haka kisa sahibi Musa ko yace ma azannu an tabi da hadhihi abada. Da ya shiga gonan ya zagaya, yana kaiwa yana komawa, ce ba ina, ai ban tsammanin a ce wannan gonan ma za ta lalace ta riɓe ta abin nan, a waye gari babu ita. Haka yake cewa saboda ghurur, rudi irin na duniya da kuma tattalin arziki a babin ƙarfi. An gane? Yace azaajahu wallahi hazimul lazat, yace wallahi ta kora shi. Azaj shine fita fita, muje muje da sauri. Baka ne ake tura ran mutum in yana fita fita, muje muje da sauri, kora shi a kura. Akharju anfusakum, haka Allah yake cewa ku fiddo ranku, ba mu da kanku. Ce to wallahi a ajazahu wallahi hazimul lazat, wanda ke ma'abociyar yanke jin daɗi ta kora shi, ta sanya shi gaba, ta kawo ƙarshen shi, ta ga iyakar shi, an ƙure mai gudun shi. Me hazimul lazat? Bi ma'ana mutuwa. Ba ta ko me kai ciki ba, za a zo a waye gari a ce babu kai. To Allah ya taimake mu kam. Wa qatalasa, aka zo ma aka sane shi, bai sani ba, ta sane shi tamam, aka wuya, aka kawai yawa riga ya kan shi a lahira. Domin asalin kalmar iktilas ne kamar dan sane ya cire maka abu baka sani ba. To shi ma haka aka zo aka zare shi, bai ma san araba shi da duniyan ba. Yanzu kawai muke gabansa sai abin da ya tara a duniyan zai gani yanzu su ne a gaba, gefe ta gefe, hannun damansa alherinsa, hannun hagun shi kuma sharrinsa, shine kawai yanzu ya rage mishi. Wa nazalahu bil qahr fa anzalahu an al faris, ta jawo shi da ƙarfin tsiya, ta saukar da shi, ta fusgo shi da kan dokin da yake takama da shi. Wa wajjaha bihi ila daril bala, ta fuskantar da shi kawai ta fuskanci gida na bala'i. Domin in kana zalunci ka sa kai ka tafi lahira, kawai ka tafi gidan bala'i ne. Shine alherin zaman duniyan nan, ka gina ma kanka alheri. Domin kana tafiya lahira kana sa kai kawai ɗayan biyu ne, ko dai kai mai alheri ne yanzu alherin ka zai ci gaba, zai ɗore har abada, jin daɗi babu iyaka. In kuma sharri ne, Allah ya tsare mu, to an fara kenan kawai. Abinda aka samu a matsalar baya ma ba matsala bane ba, sharrin gaba kullun yafi yawa. Shine darul bala. In an ɗauka misali bala'i matsayin bala'i da ake ɗauka nan, in an ɗauka kuma darul bala bi ma'ana gidan jarrabawa, to wannan ɗan dama dama fassara mafi sauƙi. Fanta masa aka waye gari ma kaman ba a yi shi ba, kawai sunan shi ya shafe, labarin shi ya wuce, kaman ba ta shi ake ba. Yanzu nawa muka yi misali, ko da in an tsaya kawai a ce duniya gaba ɗaya iyakar ta Najeriya, mutum nawa aka yi wanda kai kana iya kawo lissafin su yanzu sun wuce kawai ta bakin Bahaushe, sai dai ambatan su. Ambatan ma kalla man ka ji ana ambata shi da alheri, yan kaɗan ne kaza an ce wane, a ce o wane, Allah shi gafarta mishi. Amma kuma suna za a kawo da yawa, wane namiji ne, wane a ɓangaren shi ma namiji ne, wane ma kaza ne a ɓangaren shi ma jarumi ne, kaza kaza ne. Amma wani za a ce kuma wane mai alheri ne, yan kaɗan ake jawowa ana faɗa. Sun riga sun zo kuma ko ya wuce. Fantamas wata rakahu fi zulamin zulumati zulmatin min aljahl wa nas. Haka nan kawai ta zo ta bashi, an wuce da shi, an sa shi gaba, an tura shi lahira, an bashi a ina? Cikin dukkan jahilci da kuma ko wanda nasa, bi ma'ana inda nas shine kawai an shafe shi cikin abu. Kana cikin tafiya a ɗauke wuta misali, ko wannan bai sheka bala'i ba, kana ɗaki a zaune kana ɗauke maka wuta. To yanzu a ce an tura cikin kama tafi cikin duhun jahilci ne. Zaman da kai duniyan ma a jahilce ka yi shi, domin ba ka bi Allah ba, ba ka yi ma Allah abin da yake so ba. Shine zaman duniya a jahilce. Ba dan kana iya juya wannan ya koma wannan, ko ka rubuta ka soke ka kaza, a'a, kawai da ka zo ka rubuta din, ka yi aiki da abin da ka rubuta, da ka karanta kuma ka tsara abin da ka karanta. In baka tsare ba, kawai ka rayuwa a jahilce ne, kuma za a sa kai a tura ka lahira a mai da ƙasa a rufe, daga kai sai aikinka. Ya ce to gaskiya magana shine fal akhil man abada ayyamahu, wanda yake mai hankali shine mai tsaya bin ɗaya kun kwanukansa, yana lissafa, yana bi, yana gani, yana dubawa, yana bincike, jiya mai nayi, Jiya da ni da wani ya muka gama, mun yi magana da wani, ya muka rabu da shi, na ya tafi ran shi a ɓace ne ko me ya faru, me ne mishi? Haka fa za ka bi ɗaiɗaikun abokan mu'amala ka, sai ka bi ka gane in ka kwanta ya muka da wani, ya muka da wani, kana tikin inda ka tamu an samu matsala, in ka tara haka nan, in ka dawo gobe sai ka neme shi tun da sauran ransa, sai a shirya, sai a yi sulhu, sai a warware, ka tabbatar wannan ma ka gama da shi. To shine mai hankali haka yake yi, yana bin sawun rayuwarsa ne, yau ya wuce nan, yau ya wuce nan, yau ya wuce nan, haka da haka da har ya samu ya kai sanda bai ma san inda yake ba, kawai ya gan shi a lahira. Yace fa innal awaqiba fi khalasin yanzur, domin shi kullum yana kallon abubuwan nan fa da ke faruwa ne yau da kullum, shine awaqib. Wallahi suna nan suna cikin sanin mutane, bi ma'ana ana cire wannan, a cire wannan, a cire wannan, a cire wannan. Yau wani ke yi, yanzu ba shi ba ne wani ke yi. To mai hankali haka ke kallon al'amurra kuma ta kowane gefe. Muna fata Allah ya taimake mu kan kuma gaskiya mana wa'azi, wa'azi mai kyau ƙwarai da gaske kan ina tsammanin zai kama jikin mutane. Allah ya saka mashi da alheri. Sai kawo in su baituka, duk da ni ba mawaƙi ba ne, ban san zan iya kawo baitukan gaba ɗaya in ji yadda suke abin, amma dai mu gwada mu gani. Yace tabani wa tajma'u wal asaru tandarisu, kana ta ginawa kana tarawa, ka gina wannan ka ansa wannan ka tara, duk naka ne. Sannan wal athar tandaris, sannan kuma gurabe ma ana rushe su, kamar ana komi kuma na zama kufai. Kana kallon gidan wani ya zama kufai, kuma kai kana sa gina, kana gina naka. Ba shine rayuwar a duniya nan ba. Sanda gidan wani ya mutu, sannan kuma nan zai daga haka nan. Kufai, kufai bi ma'ana kufai shine a ce tsohon gari na ƙauye an taso an bar shi. To kufai a ma'ana wanda zaki mai faɗi shine a ce ko da kai kana saidawa kana saye ne, ai akwai wanda ya fara saida yanzu bai iya ma magana kasuwar, shi ma ya zama mai a ɓangaren sa ya zama kufai. Idan kai ma'aikaci ne, akwai wanda ya shiga wannan ofishin kamun ka shiga, shi ma yanzu ya zama mai, ya zama kufai, yanzu kai ke ciki. Ya ce tabani wa tajma, kana ta gine-gine kana tattarawa, wala asaru tandaris, alhali abubuwa suna gogewa, kawai tarihi na maimaita kansa, yau ba wani, gobe ba wani, kai matan babu kai. Wa ta'amalul lubusa wala amaru tuqtalas, kana ta burin kai sai ka rayu, sai ka rayu, sai ka rayu. Ta'amal, amal bi ma'ana buri, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, alhali kuma rayukan nan ga sun ana sassace su, ana zarewa, ana zarewa, ana zarewa. Domin numfashinka in kai ɗaya wum ka ja wum ka sauke, ba an ragu ba, shine iktilas, ana zare ka, ana zare maka kanka da kanka. Ya ce to shine zulub fakar, mai hankali zai tunani. Fama fil aisin min tami'in, a rayuwar nan wallahi ba wani abun kwaɗayi. Kawai ka dage kai abin da kake iyawa, ka nemi halallinka iya ƙoƙarinka, ka ci ɗan abin da za a ci tun ma kana jin daɗin abincin. Za a waye gari baka jin daɗin abincin. Haka yake cewa ko zallubi, ma'abocin hankali, fakkar, sai ya tunani. Fa ma fil aishi min tama'in, maganar rayuwar nan ba wani abun kwaɗayi a cikinta. Labudda ma yantahi amrun wa yanaqis, ba makawa a waye gari dai komi sai ya ƙare, sai an koma zero. Walaqad khalaqnakum, Allah yake cewa walaqad khalaqnakum furada, ko walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwal marra. Haka za ku dawo mana, mun yi ku kuna zuwa, yau an haifa ne, yau an haifa ne, haka da ake tafiya. Mun haife ku ɗaiɗaikun ku, kuma haka za ku, mun halice ku ɗaiɗaikun ku, kuma haka za ku dawo mana ɗaiɗaikun ku. Sanda za a tafi lahira ba mai cewa yanzu a je a yi mitin fadawa da za a tafi ne, a kai ka abar wani a baya, a kai ina, ai ba zai yiwu ba, ina ai wani ba su rabuwa da wani. Cikin mu akwai wanda zai shi lahira a ce sai ya tafi wani riƙe extreme abokin shi ne, bai yiwuwa. Khalaqnakum furada, haka Allah yake cewa walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Yace wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, gashi nan kun bar daman da muka baku a bayan bayan ku, shine khawwalnakum. Allah ya baka ƙarfi, ya baka ni'ima, ya baka mulki, ya baka haka dai. To za a wai kawai khawwaltahu wara'aka, wara'a wara'aka, zaka ba komai a bayan bayanka. An gane? To sai me? Yace labudda ma yantahi al-amr, ko ma yantahi al-amr amrun, kai duk abin da ake ciki ba makawa a waye gari kam sai ya kare. Wani akis ya juya kasan shin nan. Allah ya cewa bismillah wa man nu'ammiruhu nunakkisu fil khalq, shine wayan aqis, In dai an baka rayuwa, to za a wagari tun kana yaro kana koyon tafiya, yanzu ka miƙe ka zama saurayi, kana gudu, kana komi, ka zama matashi, ka yi aure, ka haihu, ka soma kaza, to kuma sai ka soma dukawa kana abin nan. Yanaqis wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Kana da hankalinka, a waye gari a ce, a wannan baba shi ya magana nan kuwa, a shi ya faɗa man da ai ka san abin ya soma wannan abin ya dan soma rikicewa. Kuma ɗanka zai gaya maka, kuma gaskiya ya faɗa, ka soma rikicewan ne. Kana da hankalinka ya taɓa gaya maka wannan ne? Shi sanya turawa nan su da yake ba su da hankali, Allah ya jarbe su da kafirci. Idan mutum yana da tsoho a gidan, sai ya ɗauke shi daga gidan nashi kawai, sai ya kai gidan tara tsofaffi, sai ya je ya aje can a kula da shi, ya zama kayan gwamnati. Dama useless, kayan government property ne, sai a kai can aje a ajiye. Me ya sanya? Da ya zo cikin kicin fa ya shiga wata ya jawo wani dan plus kayan ya fasa mai glass. Ya za ka fasa wannan glass? Kuma ai ban kula ba, ya kucce ne. A to baka riƙe shi da kai, baka da hankali ne? Da ya mashi wannan ɗaya biyu, zai ce wannan tsohon kawai gare rabu da shi. Sai ya ɗauke shi kai can gidan tara tsofaffi, sai ya aje abin shi. Mai ɗan mutunci daga cikin sin ne zai zo Kirsimeti bayan Kirsimeti ko kuma ranar birthday ɗin tsohon, ya ɗan riƙe katin fulawa ya je ya kai mishi. Shekara ta zagayo kenan, kawai sai ya tafi abin shi. Wala haka suke. To Allah ya su da kafirci, ba na za su yi kawai ba wa na hannun gamen. A'a, ko shi ma in ya tsufa haka za a yi mishi. Ai kamata dino to dan shi ma in ya tsufan yaro ya taso, shi ma haka zai mishi, ba ruwan shi. Kuma wannan fa ba wai ko mace ko namiji ne ko mace ne, haka za su yi musu, haka suke tara su. To da yake mu Allah ya taimake mu muna cikin musulmi, Allah ya tsare mu ni'imar da ya mana nan, sai ga cewar kai ɗin nan umarni Allah ya baka. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, ya ce wa bil walidaini ihsana, imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin. Kaga kalma uffin, me uffin a gurin Bahaushe shine kaman kai tir. To ko tir kar a samu, Allah ya samu an ga tir a game da iyayenka a cikin fayil ɗinka ran tashin alkiyama, ba za ku shirya da Allah ba. Tir kawai. Wannan shine rayuwar mutum musulmi, kuma tana amfanin mu, haka muke so, alhamdulillah, ni'ima ce daga wurin Allah. Yace ainal muluk, in kana takama da kai wani ne misali, ina sarakunan nan ne? Wa abna'ul muluk, ina ƴaƴan sarakunan? Ka kai harkar sarautar nan ko? Yanzu Allah da ikon shi, da Allah ya jarbe mu da rasuwar sarkin mu nan, Sarkin Zazzau Alhaji Shehu Idris, Allah shi gafarta mishi. Da kowa ya buɗe baki, karanci sai ce maka sarki ne mai haƙuri. Karanci kenan, sai ce maka sarki ne mai haƙuri. To irin sannan ai nawa aka yi wani sarkin aka yi magana shi, ko labarin ba ka iya jin an faɗi alherinsa guda ɗaya. Amma shi wannan sarkin da Allah ya mishi rasuwa, za ka ji an ce karanci mutum wanda bai ma san shi ba, ka aiko ana cewa yana da haƙuri. To ga wannan shaida ce fa a bayan ƙasa, kuma mu ne shaidar Allah a bayan ƙasa. Allah ya fi mu sanin abin da ke faruwa a bayan ƙasa, amma abin da muka faɗi shi yake aiki da shi. Ki za ki an zo makabarta ku rinka faɗin alherin mamacin nan. An yi mutuwa, baba addini Allah shi gafarta mishi, yana ɗaukar nauyin tafsiri, yana ɗaukar kaza, yana kaza, yana kaza, shine alherin da ake faɗa gurin wanda ya mutu. To yanzu haka da ta riga ta faru kam. Yanzu ina sarakuna, ina 'ya'yan sarakunan nan wanda suke su yanda suke faka sani, kowa ya sani. Man kanu idan nasu qamu haibatan jalasu, wanda su a ɗabi'a kowa ya sani, in sun tunkaro guri mai ke faruwa, ba suna da kwarjini ba, shine haiba, sai kowa ya miƙe. To su kuma sadda kowa ya miƙe nan, su za su zauna. Ba shine nuna isa ba. Za ka zauna zai same ka a zaune ne, ku zauna lafiya lau? Ba zai yiwu ba. Da kana hanguwa kawai tararararar sai ka miƙe, dole ka ga sarkin Kano. Allah dole ka miƙe. In ya zauna kan nan an kakkare, an kasan mun dan koya muku wani abu, sai an kakkare zaman ma ba za ka gani ba, wallahi baka isa ba. Sai an yi wuhu da riguna kamar fuka-fukan tsuntsaye, an rufe tukuna, sannan ya zauna, ya zauna a gyara takalmi, a gyara komi, sannan kowa ya janye kai yanda ya zauna din da me ya sanya ba za ka iya ganewa ba. To yanzu ina suke ne kam? Haka fa abin ke faruwa. Waman ya ce waman suyufum, kuma su ne jama'an nan da ke takubban su in sun zare fi kulli ma'atarakin, duk wani filin daga a ce takubban nan akwai su wani cikin yaƙin nan fa yana goyon bayan wane ne.
Tuksha, ana tsoron takuban nan nasu. Wa dunahum hujabun wa haras, tare kuma da su akwai yan gadi, akwai masu doka, akwai hajib. Shine wanda tun misali idan a samu hajib kamar shamaki misali, tunda shi shamaki kasan yana kusan yafi kusan kowa kusa da sarki haka nan koyaushe, inda yayi shi ya san me yake nufi. In kashi ke ji ya san taron zai mai ce kashi ke ji. Eh, shamaki ne ya san, wallahi ya sani. Da yayi wani duk motsin da yayi za su fassara shi kawai, sai ga an yi an kawo da kai, sai ya tashi tafi abin shi, ya je ya kashinsa kuma ya dawo ya zo ya zauna. Wallahi to ina irin jam'an nan suke ne yau bi ma'ana. Ya ce adahu bi mahalakatin, sun mika kansu kawai domin guri mai hatsari, sai ga sun suna mika kansu haka nan. Fi wasatil ma'arika, a cikin tsakiyar filin daga, sar'a, ga sunan yau an waye gari suna faɗuwa, a tsallake wannan, eh, an kashe wani, an wuce wannan, an wuce wannan. Wasaru bi batnil aradi wan tamasu, kawai yanzu kowannen sai yana ƙarƙashin bayan kasa ta haɗiye shi, abin ma an shafe kabarin ma wani ba ya ga kabarin wani. In tamasa, gurin ya bushe, an shafe kaman ba a yi shi ba. An gane? Wa ammahum hadathun, yau da kullum mai faruwan nan wallahi ta sha kansu. Wa dammahum jadathun, sannan kuma kabari ya ta gaba ɗaya ya rufe su, an ritsa su wuri guda. Batu fahum jusasun, sun waye gari sun kwana ga sunan matsayin su kawai na gawawwaki ne, fi rams, a cikin kaburbura, qad hubisu, can aka kulle su. Domin habasahu bi ma'ana ya kulle shi. In an tona kabari aka saka, an fasa ka a prison ɗinka ne. To wannan prison ɗin da aka sanya ka shine fa menene matsayin da mai ka zo ne, shine sauƙinka ko matsalarka. Amma ba shakka an tsare ka ne, an kulle ka ne. Ba ku ji ma ana cewa bayan shekara kaza sannan a ce a tona a sa wani. Me ya sanya? Domin kai kana nan gurin a kulle ai. Ya ce ka annahum qat ma kanu wa ma khuliqu, kai ka ce sau ɗaya tun da ake ma ba a halicce su ba, kai ba a ma yi su ba, an yi su sun wuce. Kai ka ce ma ba a halicce su ba, ba su zama an yi su ba. Wa mata zikiruhum, har ma magana akan sun an daina yi, tun ana labarin wani har a zuwa kan labarin wani ma ya zama ƙauyenci. In ba wanda ya yi abin da ya yi don taimakon Allah da addinin Allah ba, su ne za ka samu labarinsu bai karewa. Duk tsaye ɗan siyasa, duk rawa kansa, in ana maganar Sardauna me yake cewa? Sha'a wallahi na ƙwarai ne. To in ma ya faɗa da yaudara ne, mu mun san na ƙwarai ne, amma shi na yawa ya faɗa da yaudara don ya samu shiga a gurinku. Amma kowa sani in za a yi harkar siyasa a ƙasar nan aka ce Sardauna, sai a ce na ƙwarai ne. An gane? Amma nawa aka yi wanda sun zo sun wuce ba ma san suna ana labarinsu ba, ko labarinsu ba a yi. Ya ce wa mata zikirhum bain alwara wa nusu, amma dina magana cikin halittu gaba ɗaya ko magana su ba a yi, an manta da su, ba a yi su ba. Ya ce wallahi law ayanat aynaka ma sana'at aidi bila bihim wa dudu yaftarisu, da a ce wallahi za ka ga irin yanda yau da kullum ta yi masu, kuma aka zo aka sa su tsutsa suna ta rigima akan sunnan. Oh dan adam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In fa ka mutu bawan Allah, in mutum na son ya gane wannan, idan wani nashi ya mutu bayan kwana 3 ya ce a tono mai hannun shi kawai, ya ce a tona kawai a daga mai daidai hannun, ya ga irin yadda ya yi soma zama hannun shi bayan kwana 3. Za ka ga kawai tsutsa tana faɗa akan mutum ba kuma haka za a yi ma kowa, illa man rahima rabbuk. Haka za a yi ma kowa, kowa haka zai faru da shi. Ya ce da za ka ga haka nan kam, a ce misali a tono maka sarkinka bayan mutuwar shi, ko wani shugabanka bayan mutuwar shi, ko mahaifinka ne bayan mutuwar shi, la'ayanta manzaran tashajjal qulubu lahu, da kaga wani irin kallo wanda wallahi sai kai shine kosawa, rai tana kosawa da kallon da ta yi. Kana duba sai ka kau da kanka, domin ka ga abin da wannan ba abun kallo ba ne ba. Wa abasatta munkaran min dunihi balathu, da kaga abun kyama wanda kawai sai da kai zugum, baka da ta cewa akan shi, wallahi da kaga abun kyama. Ya ce ma aujihin nadiratin ko Min aujahin nadiratin, wani da can tun da kafin hakan ya faru, kafin ya mutu a sa cikin wannan kabarin, aujahin ne nadira, fuskoki ne masu ni'ima. Sai ya samu wannan man ya shafa, ya shafa wannan, sannan ya ci abin da yake so, don da ya vitamin waye waye, kullum abincin sa ana haɗawa, fuska ta yi fes, ta yi kyau, nadira, cike da ni'ima. Har nadiruha, yanzu gashi kallanta ya zama matsala. Fi raunaqil husni, tintin wato naziruha, wanda ya kalli wannan abin kawai sai ce kai, masha Allah, wannan mutumin masha Allah, ba shakka mutum ne abin nan, Allah ya mishi abin nan. Ko kamar na taɓa ku labarin ba sakwace ko shi ma a na wannan wata rana ne, Allah shi gafarta Malam Abubakar, Allah shi gafarta mishi. Sai ana ruwan sama, kun san ana haɗa sallah magariba da isha'i, ana ruwa, jama'a suna shigowa, foro tana shigowa. To mu da yake muna dan karambani, mu na jikin malam ne, muna kusa da shi, suna biyowa ta ƙofar malam, ta ƙofar liman, ba ta ƙofar liman ba. Ana shigowa, ni sai na shigo ta ƙofar liman din, ta shigo ta wajen shi. Ka san masallacin shi akwai ɗin zaka dan ɗaki haka nan kamun ka shigo wurin liman. Na naɗa lema ta sai na ajiye. Yana zaune haka dan kishin gidan da yake din haka, sai kallon shi, Malam Abdullahi, na ce aka ramakalla, na ga kowa ya shigo a jiki amma kai baka jike ba. Na ce aka ramakalla, ani ina da laima. Ce laima? Eh. Banda motar da Allah ya baka kana hawa, kuma har da laima a cikin motar. Na ce aka ramakalla. Ne to zaune an baka labarin basakwace. Allah shi gafarta malam. Ya ce basakwace ne ranar Juma'a ya ga wani mutum daga nesa akan farin doki, ya sawo farin kaya, shi ma fari kyakkyawa. Ya zo ana jaya da dokin, aka tsaye da dokin, ya sauko, aka tafi da dokin, ya taho zai shiga masallaci, wani ke mai takalmi. Sai ba sakwacin ne ce kai, lalle Allah yana son wa'insu. Ya ce Allah yana son wa'insu. Za ka ce a ba za ku ce ai kai ma Allah na son ka, ce a ba dai ƙwarai ba wallah. Ya ce to a tashi a tada sallah. An ce ba dai ƙwarai ba wallah. Ba za ku ce kila ga wani ba. Allah ya gafarta malam. Oh malam, kana tare da malam, wato alhamdulillah, malaman nan Allah ya kara mana albarkar su kam. Allah ya ba mu ikon tsarewa, sun samu akan hanya gaskiyar magana. To za ka ga irin wannan manzan din wanda yake ko haram nadiruha, kowa ya tsaya ya kalli mutumin nan dan zaman cikin jin daɗi na ni'ima, har sai ya ƙara kai lalle alhamdulillah, wannan masha Allah. Shine fi raunaqil husn, cikin ƙarshen iyaka a babin kyau minha. Kaifa yantamisu, yanzu ya za ka gani in ka tauna ka ga wani a kabari misali, za ka ga yaya wannan kyan yake dishewa, yana lalacewa, yana gushewa. Abinda da yana da kyau ana shafa mai shi na shafa mishi mai, yanzu tsutsa na fita ta bakin ido ta kaza kaza kaza. Ya za ka ga wannan abin kuma baka sha'awa. An gane? Wa azamun baliyatin ma biha ramaqun, sannan ga kasusuwa nan rubabbu daga haka nan kan ba alamun wani dan bargo bargo a jikinsu ko ni'ima babu. Wa laysa tabqa li hadha wa hiya tantahisu. Yace kuma wannan fa ba zai faru, misali abin nan da ya faru nan akan wa'ancan, kai ma ba za ka ragu ba sai haka ya faru da kai. Wannan bin sawu ne, abin na bin wannan, na bin bayan wannan. Wa alsunin, sannan za ka gansu mutanen nan suna da wani irin harsa, alsunin jam'u harshe, suna da harsansu natiqatun, wanda in sun buɗe baki suna magana, zanaha adabun, cikin ladabi. A ce kai wani in yana magana, ai wani in yana kaza kaza, alhamdulillah, ana fahimtar maganar shi. An gane? Ya ce to yanzu ya haƙare, tunda mai harshen an sa cikin kabari a rufe shi, harshen har yanzu da matsayin shi ne. Shi ce ma sha'anuha, sha'anuha bil afati al kharasu. Matsala matsala a lahira, wannan harshen zai iya magana ne? Ma sha'anuha, sha'anuha al kharas, sai dai kawai sai zugum, sun zama kurmame ko bebaye, ba mai iya magana. Ya ce hatama ya zanna hayi la tarwi safahan. Shin kai da ake magana da kai bawan Allah nan, wai sai yaushe ne? Ila har sai yaushe ne za ka gamsu ka ce eh, bari in shafa magemu na ruwa? Har sai yaushe tukunna? Bi ma'ana yaushe ne hankalinka zai dawo jikinka kai aiki da abin da ake karanta maka na wa'azi? Ka ki yadda kawai safahan zan wauta, an tashi kawai, an tashi an buge riga kenan.
Shine safahan. Wa dam'u ainaika la yahmi wa yanbajis. Sannan idanunka ba sa kawo ɗauki, ba sa kawo ma gudunmawa, su rinka keto da hawaye. Bi ma'ana mutum a ta kan zaka zazzage ayon duk da zaka zazzage wani, kawai jin ka yake ya maka ta wa'azin, ana cewa wa'azin karuwa ta ji mai wa'azi ko ta je sababbe na kan kwana, sai kai ta yi. Zaka gama fita da shigan kan nan ka gwada mutane me ya kamata a yi, amma na ta kawai sai ka bari gashi, wai abin ya wuce kenan. To wallahi karanci dai kam an isar da sako, bai wuce kenan ba, karanci an isar da sako. Muna fata Allah ya taimake mu mu aiki da abin da muke karantawa. Sannan shiga wani kuma shi ma mau'iza ko wannan wa'azi na gaban mu. Ya man yarhalu fi kulli yawmin marhala, ya kai mai kaiwa da komowa cikin kowane yini, ka je can ka dawo. Wa katibuhu kada hawa hatta al-khardala. Sannan kuma mai rubuta maka kaiwa da komowa kana ina rubutawa, shi ya bai manta da koda khardala ba. An san khardal shine ƙwayar komarya. An san komayya ko ba kawai zai san komayya kam wani ciyawa ce wadda doki ya fi jin daɗinta, ko ma duk dabba kam. Domin in ka je noma ka dawo da kan komayya, ai ka taimaki dabba gidanku. To wannan ya ƙwayar komaryan nan, to shi wanda ke rubuta maka nan, wannan kai nan ba kanan ba kanan ba kanan ba kanan, kana tafa ganiya, shi ko komayya ka taka sai ya rubuta ya fata komayya. An gane? Ya ce qad hawa, shi wa katibuhu qad hawa hatta al-khardala. Shi kuma mai rubuta nan ya kawo mishi, ya rubuta mishi har komarya, bai bashi a baya ba. Ma yantafa'u bin nazir ko bin nazir, mutane ga sunan ba sa amfanuwa ta hanyar wa'azi wa nuzur da kuma wa'azin. Mai wa'azi bai amfanin su balle wa'azin. Sannan wa nuzur muttasilin, shi ko wa'azin kullum ana yi, kullum ana yi. In ka buɗe rediyo yanzu, balle wannan duniya namu da Allah ya gama da mu, ya kawo mana komi kusa da mu, ba ka da wani uzuri a matsayinka na mutum mai rai, domin ta inda duk ka bullo akwai irin wannan hanyar ana maka wa'azi a kanta. In ta maka nashin kallon TV ne ko ba iya kashe kana kallon NTA ba, sai an sa wani abin haga wani abin wa'azi ne haka dai. Balle ga wayoyinmu na hannu kullum, cikin wayan ma an saka ma har da Qur'ani kake yawo abinka. Kawai ka samu lokacin ka dan buɗa ka duba ne baka da shi, har da Qur'ani a cikin wayarka. Ai Allah kan bai yanke mana hanzari ba. Shine ke cewa wa nuzur mutasil, ga kuma wa'azin nan, wannan bayan wannan, wannan bayan wannan. Wala yusghi ila nasihin wa qad adalahu, bai ma sauraron mai gaya mishi gaskiya. In ma ka faɗi mishi ya gobe ka faɗa jibi kai sai ya canza hanya. Wa qad adalahu, a'a sai ya kauce mishi abin shi ya ƙyale shi. Wa duru'uhu ko muqraqa wa sihamu mursala, ko yaushe kawai ya zazzage abin da yake so yannan shine zai yi. Bi ma'ana kullun kayan yaƙin shi a zare suke, kullun kibiyarsa harbawa yake yi. In takamarsa idan misali irin gurin fira ne, kullun aka zo kanshi za a ji, bai sassautawa. Shi kuma mai rubuta yana rubuta hatta khardala, amma shi kullun rana rara rara, kullun abin da zai yi zai haka nan. Wa nurul huda qad ba da, alhali gashi kuma duk wani alamun da ake cewa wannan abin ya jawo hankalinka ya riga ya bayyana, hasken shiriya ya bayyana. Walakin ma ra'ahu ko wala ta'ammalahu, sai dai shi a gurinsa bai gani ba, bai ma sa lura akan abin da ake mishi magana akan shi ba. Maganan shari'a ta bayyana, shi a gurin shi bai taso ba. Wa huwa yu'mil albaqa, kullun kawai shi dai burinsa ya wanzu, ya zama shine bai da abin nan, kamar ba zai bar duniya ba, shi bai sa lissafa cewa yana yiwa fa gobe a ga bayana. A kullun burinsa shine albaqa. Wa yara masirahu man qada amala wa qadan akafa ba'da shaybi ala al-aibi bi basati ko bi sababatin wa wallah. Yace alhali wa qad amala wa qad wa yara masirahu, misali bai tsaya yana kallon to ina ne makomashi take ba. Wa yara masirahu man qad amalahu, wanda shi ya sanya lura yana nuna abu, yana fahimta abin da ake ɗin nan, zai san ina ne makomashi take. Qad in akafa, ba shakka kam ya zo ya nace ya lazimci zama guri guda, ba'da shaybi al aibi, bayan har yana tafiya tun yana matashi yana sharri, yana makansa sharri, yanzu gashi har ya zo cikin furfura ta mamaye shi, amma kuma yana kan aibinsa. Bi sababatin wa walahin, kullun kawai shine a buɗe baki a zagi wannan, a buɗe baki a zagi wannan. Ka gan shi kawai gurin wasa ne, nan wasanni ne, nan wasanni ne.
Alhali ga kuma furfura ta keto mishi. Furfuran kan ba wa'azi ba ne ba? Wa'azi ne. Ya ce to mu da iyakanmu kawai faɗi, kun kaifa shi'ita fa bayna yadayka hisab. Ka rayu bawan Allah, duk yadda ka so ka rayu, ka rayu abunka. Mu dai kawai mun tabbatar da gabanka akwai hisabi. Shine fa bainaka hisabun. Mun tabbatar da gabanka akwai hisabi. Amma maganan ya zaka yi, ya zaka, wannan ya rage naka. Ka rayu yadda kake so. In ba za ka yi aiki da wa'azin da ake maka ba ko nasiha da ake maka, to kawai ka rayu yadda kake so. Amma muna tabbatar ma cewar ba shakka gabanka akwai hisabi. Ta bainaka hisabun. Wal zilzila, sannan kuma wallahi akwai girgiza, sai ƙasa ta girgiza mutum. Domin ko da matsalan siraɗin da muke cewa za mu tunkara ɗin nan, kuma wallahi sai mun bi, sai mun je siraɗin nan. Wa in minkum illa wariduha, dukkan mun nan kowa sai ya taka ɗaya bayan ɗaya, ya tsallaka siraɗi da kanshi. In mutum bai tsallake ba, ya rage nashi. Shine zilzila. To akwai tashin hankalin tashin alkiyama, dole a samu wannan kam. Wani in bil ko wani im jildaka fala budda liddidani an ta'akulahu. Ka dingi saman ma fatarka jin daɗi, kana cin abin da zai gina maka jikinka, amma dai ka sani babu makawa tsutsotsi sun faɗa a kanta, su za su cinye wani fatan naka. Fa ya ajaban min futur mumin ko muqinin bil jaza wal mas'ala istayqana min gururi wa ko wa balahin. Yace abin mamaki min futur muminin, na wucewa gona irin ga wanda yake ga mummuni. Domin fatar shine sakaci, a ce kana da imani kuma kana sakaci. Wanda yake muqinin bil jaza, ya tabbatar da ba shakka akwai sakamako na jiran shi, domin shi matsayin ba misali ba musulmi ba ne ba, mumuni ne a cikin musuluncin ba. Wal mas'alati istayqana, sannan kuma ga mas'aloli nan yana ta kallo, ya tabbatar da cewa ba shakka istayqana min gururin wa balahin, sannan kuma ya tabbatar da ba shakka yana ta yin abin da yake yi na gurur, wato ya tabbatar da akwai abin da ke ruɗa shi, yana jan hankalin shi, ya kasa tsayawa akan ya tsara abin da imanin shi koya mishi na balahin da abubuwa na wasa. Wai haka ya hada manista da aka ko ya ce wallahi kai hankali kai wannan bawan Allah, duk abin da ke nuna maka hankalinka ya kirawo zuwa ga yin abin nan da kake aikata wanda ba a so. Wa fataha manzilahu, ya buɗe maka gidansa, faqad aulaka law alimta manzilahu, to kai ka san cewar ba shakka ya baka gidansa ne. Bi ma'ana duk wanda ba dama Allah ya baka ba, in Allah ya baka dama to ka sani dama ce Allah ya baka, ya rage naka ne ke amfani da daman yanda zai amfane ka, ko kuma kawai kaga canjin da zaka samu, amma dai shi ya yi ka kuma ya baka damanka. An gane? Fabadir ma baqiya min umrik, da haka nan kai gaggawa bawan Allah akan dan abun da ya rage maka na rayuwarka, wa tadrik awwalahu, ka cimma wancan farkon. Imani yanzu kamar cewa yake da mu kowa fa ya dage ya tuna baya, ka tuna sanda ka balaga, daga sanda ka balaga nan aka soma rubuta maka abin da ake rubuta maka zuwa yau, meye matsayinka? In akwai abin da ka manta shi a baya to idrakhu, ka je ka same shi, wallahi ka tar da shi. Na gyara ne ka gyara shi, na tuba ne ka tuba ma Allah, in kuma haƙi ne ka sauke. Ya ce wallahi kai sauri ka riski wannan sauran rayuwar kan nan, ka yi sauri, ka yi sauri, ka yi maganin abin da ya wuce wancan farkon rayuwa. Ya ce domin alai kana cikin ni'ima, misali ba yanzu muna raye ba, muna ma ba da labari kam. Ya ce ai kana cikin ni'ima. Ya ce fa baqiyatu umril mu'min jawharatun qayyima. Ya ce ai sauran rayuwar mutum mai imani wallahi daraja ce wadda ba ta da iyaka. Jawhara qayyima, daraja ce wadda ba ta da iyaka. Domin yanzu kana iya zaunawa daren nan cur, in dai baka mutu ko misali abin nan ba, ka ta istighfari, sai ka gan Allah ya taimake ka, kana tuna wancan kashe Allah kaza da na yi, Allah ka yafe ma wannan haƙinka ne, kaza kuma Allah ana bi na, Allah ka hore mini zan biya wancan bashin, wannan kuma na raye bari in je in same shi. Kenan kana da jauhar a hannunka, har yanzu damanka ba ta kucce maka ba a matsayinka na mai imani. To muna fata Allah ya taimake mu kan ya ba mu ikon gyara imanin mun nan, mu tsare abin da Allah yake so, mu waiga baya mu kalli meye kurakuran da muka yi, mu gyara abubuwan mu tun kafin ran da za a zo ba ma iya gyarawa. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Allah shi yafe mana kurakuran. Amin. Yani sha ina ma ya huce.